What's up, curious guys? Ko kun san cewa ma'anan boomer shine irin mutanen da suka jima a duniya, kuma mutanen da ba za su iya aiki da technology ba, ma'ana ba za su iya aiki da kimiyya da fasaha ba, saboda yadda ba su da sani a kai. Amma abu guda ɗaya na burgewa game da su wayannan boomers din, musamman ma wanda aka haife su a 1950, shine suna da wani abu da ake kira shi da suna decadal antimetabole. Eh, idan ba gane ba, wani hanya ne da ake iya amfani da wani abu da ake kira shi da suna chiasmus. Ma'anan chiasmus shine yadda za ka yi ka juya wani sentence, ma'ana ka juya wani jimla, farkon shi ya zama shine ƙarshen, kuma ƙarshen shi ya zama shine na farkon, kuma hakan ya ba da ma'ana cikakkiya. Kamar misali ya ce ba hakkin ƙasarka akan ka ba, hakkin ka akan ƙasarka. To irin wannan ne, amma su suna amfani da shi ne a kalanda, musamman ma a dramatical effect, ma'ana musamman ma idan suna so su yi raha haka. Saboda shi lokaci perfect circle ne, ma'ana shi lokaci a da'ira yake da juyawa. Kamar dai misali, ba za a iya cewa wanda aka haife su a 80s ko 90s ko 100 sai a ƙara cewa 11s ba, za a ƙara komawa farko ne. To haka shi lokaci yake. Sannan kuma wannan a mathematics ana kiran shi da suna circular shift, ta yadda ake samun wata number mara da ya raba tsakankaninta a kowane gefe. Kamar misali yanzu idan ka duba agogo tsakanin 12 da kuma ƙarfe 6, za ga inda za a kawo ƙarfe 12 a wurin ƙarfe 6, to ƙarfe 6 kuma zai dawo wurin 12 ne, saboda abubuwan da suka raba tsakankanin wannan ƙarfe 6 da ƙarfe 12 daidai ne a kowane ɓangare. To wannan shi circular shift a mathematics, kuma haka antimetabole yake aiki. Antimetabole ɗaya daga cikin figures of speech ne wanda dama yana nufin ƙara maimaita abu in opposite direction, ma'ana ka ƙara maimaita wani abu, farko ya koma ƙarshe, ƙarshe ya koma farko. To saboda wannan ne irin mutane da aka haife su a 1950s za su iya cewa a zan kasance 20s a 70s, sannan zan kasance 70s a 20s, ma'ana dai zan kasance shekara na 20 lokacin da ake shekara 1970, sannan zan kasance shekara 70 kuma lokacin da ake 2020. Ko kuma ka ji mutum ya ce zan kasance 40s a 90s, sannan kuma 90s a 40s, 10 a 60s, sannan kuma zan kasance 60s a 10. Irin mu ne da aka haife mu a 2000 and ba za mu iya yin haka ba. To shekarun haihuwa kaɗai za ka faɗa ma, amma kana compound sentence wa 2000 and, wato akwai wani abu a gaba kenan. Wa ya ga plural? Bari wasa, nemi ilimi yallaɓai.